Kuwa gaskiya akwai matsala.
Allah shi kyauta. In ka gama ni ina ciki, ka same ni a ciki.
Gaskiya mutanen nan sun taƙaice mu. Sun kasara kasuwancinmu. Motar shinkafa aƙalla 43 suka kama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai magana ta gaskiya sun kasara ma a dare ɗaya Alhaji Sani.
Wata kan wani abin mamaki, Alhaji Habu mai kambu ana faɗa masa labarin nan take a nan ya faɗi. Yana can tsagin jikinsa ya shanye.
Wato Alhaji Sani, babban abin da ya fi tayar min da hankali a cikin wannan sabga shine kuɗin su Kabiru da Maniru da Ɗantani da Manga da na Sikiru da muka haɗa gurin odar kayan nan. Gashi an zo abin ya dilmiye kuma su kaga ba harkar su bace.
Babbar damuwar kenan. Harkar nan ba su santa ba. Dama an karɓa ne da zummar idan kaya sun zo a fitar musu da kasansu, ga su kuma ibtila'i ya zo ya faɗa da su.
Ni fa magana da nake maka yanzu, karyuwa fa ni na riga na gama karyewa baras. Dan yanzu in ka ɗauke gidan da nake da shi da motata, in ka ce in tattaro maka dunƙulalliyar 50,000 ɗaka da waje ba zan iya haɗa maka ita ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na yi babbar gararuma komai na faɗa na saka a ciki.
Watakan irin wannan ibtila'in in ya tunkaro bawa, jarabta ce kawai daga Allah, babu wani abu da ya isa ya tare shi. Don haka kawai ina ganin a koma a ta istighfari, ana neman Allah Ubangiji ya kawo mafita, Allah ya mayar da alkhairi.
Har wani lauya na tuntuɓa dangane da sabga ya ce min fa kayan nan fa sun riga sun ƙwato.
Kwata-kwata. Lamarin nan ya munana. Allah ya kyauta.
Dama na son zan same ka irin wannan yanayi. Dan na san zan samu nutsuwarka. Kaga, ankon auren Zainabu ne ya fito guda uku. Yanzu dai wannan ne ya fara fitowa, ina so ka fara siya min wannan kan na wayancan ɗin su fito. Sweetie. Sweetie kenan. Da an taɓa ka zaka ce ƙaramar zamani zani ne ko? To in gaya maka babbar atamfa ce idan ka da bata san Holland ba. Wannan Holland ce 'yar 35,000. Kuma guda biyu ɗin 'yan 40-40 ne. Yanzu ni dai wannan nake so ka siya min.
Wai ke Samira, dan Allah dan Annabi wai yaushe zaki hankali ne? Ke gaba ɗaya kamar ma biki san ma abin da yake damuna ba. Kawai biki san abin da ya same ni ba.
To kuma sweetie duk wani abu da damin ka kuma sai a kasa siya min atamfan auren Zainabu?
A kina so ki nuna min cewa abin da ya same ni ni kaɗai ya shafa ki, ke bai shafe ki. Shi sa kike min bayanin abin da ya shafi abin da ya danganci biki. Kike gaya min atamfar 35,000 da 40,000 ko?
Ni dai kaga sweetie, ni duk hayaniyan nan ba shi na biɗa ba. Kawai maganan atamfan auren Zainabu nake so.
Ke, na lura ke gaba ɗaya ma hankali bai gama kiwon ki ba. Abincin gidan nan yanzu idan ya ƙare ba ni da yanda zan yi ƙara miki wani. Amma kike min maganar wani anko na wata atamfa da waye da waye da sauransu. Duk halin da ake ciki ke kwata kwata ba ke lissafi. Eh? Ke ƙoƙari kike kawai ki fita kunyar biki. To ki fita daga ido na rufe. Kar ki ƙara zo min da wannan magana cikin gidan nan. Kin ji ko? Na gaji. Na gaji.
Ka ji min mutum. Da an taɓa ka kaɗan sai ka fara bala'i. Talauci talauci, ka karye ka karye. Ni ya ce a ɗibi kuɗin a kai su kamar a sayo shinkafa da su.
Ana ɗiba a bar rabi kaɗan a gida, ka ɗiba gaba ɗaya ka tattara ka ba su, sun je sun gama da shi, ka zo ka dinga bin bala'i kuma anko dole sai ka yi shi.
Uban waye muka sharaɗi da shi cewa idan na auro ki duk abin da kika zo da shi sai na yi miki shi, eh? Mun yi da wani ƙato cewa dole idan kin zo da biki da anko dole sai na yi, eh? Ba zan ba.
Anko dole, dole fa. Gara ma ka yi bacci da shi, anko kan dole sai an yi.
To ba zan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da yake ma laifina ne. Ban san cewa biki sai yayi ba na auro ki. Wannan in ba dan yayi ba, wa zai maka wannan dan yankan? Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah.
Alhaji Usman, wato na zo ne dama in ɗan same ka mu ɗan tattauna akan maganar kuɗaɗe na na gurinka. Inda hali ma ya kamata a ce mun ɗan yi rubutu kamar da yadda ka sani kuɗin nan magana ta gaskiya ka san ba nawa ba ne. Kuɗi ne ni ma na karɓo na zo aka zuba wannan jari domin a kawo wannan kaya. Idan Allah ya sa an yi nasara ni ma in samu su ma su samu. To kuma abu ya zo da matsala. Kuma aka ce kuɗi ba naka ba. To shi ya sa na ga maimakon a ce an kai abu ya je ga police station ko har ta tafi ga kotu. Na ce me zai hana mu zo tsakanina da kai mu yi rubutu na yarjejeniya wanda zan iya kai wa lauyana ka ga ya zama shaida su ma masu kuɗin nan in nuna musu ga alƙawarin da muka yi da kai zuwa lokaci kaza za ka ba da kuɗin nan. Ina ganin kamar haka zai fi.
Alhaji Kalla, ina ganin kuɗin gurinka tunda ba su fi miliyan 2 ba.
Gaskiya ne.
Maimakon a ce an ɗauka an tafi kotu an yi wasu abubuwa, abin tereren zai yawa. Maimakon wannan, ina ganin ga motata. Kuma wannan motar na san insha Allahu idan ba ta yi miliyan 2 ba, ɗan abin da zai rage ba shi da yawa. Gwara na je in baka ita, mu je mu samu masu sai da mota su yi mata kuɗi a gabanka. Idan suka faɗi nawa ta yi sai mu daidaita. In ya so ɗan cikon da zan bayar ɗin sai mu yi rubutu ni da kai a sauƙaƙe a ɗan ɗaga min ƙafa zuwa wani lokaci idan Allah ya hore sai na baka. Don su Alhaji Bala ma haka muka yi da su. Ɗan ragowar filaye da suka rage mun su kuma su na ba su. Ina ganin hakan zai fi, ni dai ina ganin zai fi kwanciyar hankali gaskiya.
Ai wannan mota in dai wannan ce ai ta yi. Wannan ba matsala. Kai kuma Allah ya kiyaye gaba, Allah ya kiyaye gaba, Allah ya mai da alkhairi amma waccan ta yi. Duk kaga ai ƙarasawa za mu yi yanzu?
Mu je, mu je ba.
A to ai gara a je a karɓi kuɗin nata ni ma kaga na fita. Wallahi kai kuma Allah ya kiyaye gaba.
Dama ina so mu yi magana ne dangane da yadda za mu yi sabon tsarin rayuwa. Duba da halin da muka samu kanmu a cikinsa a wannan lokacin. Idan kiɗa ya canja, dole ne a yi ɗamarar canja rawa. Irin rayuwar da muke da ke a cikin gidan nan a baya yanzu ba za ta yiwu ba. Don haka ki yi haƙuri mu karɓi canji da ƙaddarar da Allah ya aiko mana. Abu na farko dangane da maganar kuɗin cefane, gaskiya yanzu ba zan iya baki abin da nake bara a baya ba. Ina ganin ki yi haƙuri da ₦300. Ita ce nake ganin kamar zan fi iya.
Nawa?
300.
300. Haba Usman, 300 me zan saya da shi?
300 ma ki fatan Allah ya ba da hanyar da za a riƙa iya samun nata kullum.
Ka saba cika min hannu da kuɗi, don haka ka ci gaba da wancan ɗabi'an da ka saba min da shi. Ban ji kamar 300 zai ishe ni cefane ba, haba.
Samira, akwai mutanen da suke rayuwa a ƙasa da ₦300 kuma suna zaune lafiya. In kika ce za ki kalli irin rayuwar da muke a baya, to ba za ki yi wa kanki alƙalanci ba. Ki tuna irin mutanen da suke cikin wahala wanda ba su taɓa ɗanɗana irin rayuwar mu da muka taɓa ɗanɗana ba. Ki yi ƙoƙari ki manta da yadda muka rayu. Ki ɗauka ma ba a taɓa yi ba, ki karɓi sabon canjin da ya zo. Sai ki ga komai ya tafi lafiya lau.
Usman, a yanayin da ake ciki yanzu da daɗin kamar da ka faɗa ya sha bamban. Da abu na da sauƙi, yanzu kuma komai ya tashi, 300 me zai siya min? Cefane ne kai haba, ba ma abin da 300 zai yi.
Haka za mu haƙura har zuwa lokacin da Allah zai yanke mana.
Alhaji, barka dai.
Barka dai.
Tashi lafiya.
Ya gajiya.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Wallahi Alhaji, kwana biyu ban ganka ba. Na ji abin da ya faru wallahi. Na so in zo in jajanta maka.
Allah sai.
To Alhaji, ba hanyar da zan ganka.
Ba komai, gashi.
Wallahi Alhaji.
Gashi Allah ya A na gane kamar.
Ai ina fata ka gane ni. Halu dai ne yaronka.
Malu dai Allah sarki.
Mai maka da ku. Wallahi kuwa.
Na gane ne.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin, Amin, amin.
Allah ya maida alkhairi. Ubangiji, abin da Allah isa ka rasa, Allah ya ninninka ma, Allah ya maida da abin da ka rasa.
Amin, amin.
Allah ya ninninka maka. Allah ya ninninka maka. Allah ya kiyaye gaba.
Allah ya sa.
Wallahi mun yi takaici, mun bakin ciki.
To ya za a yi?
Gaba ɗaya yaran nan naka kafatanin su gaba ɗaya. Wallahi ba ga inda suke cizon yatsa ba.
To.
Ai rashin ka a kasuwan nan ba ƙaramin nadama muka yi ba wallahi.
Komai haka al'amarin Allah.
Wallahi abin
Wata rana sai labari insha Allah.
To yanzu ina zaka je haka Alhaji, ko rage ma hanya?
A ba kuma ai.
A'a, rage ma hanya in karasa da kai.
Na kusa karasa ma. Insha Allah.
A'a to haka in haka ne Alhaji, unguwan nan dan Allah. A'a, ka tari ko Wallahi ka tari ko mashin ne ka abin nan, tunda dai ba za ka hauna mun ba Alhaji.
ya haka?
Tunda dai ba za ka hauna mun ba wallahi Alhaji.
To Allah ya saka da.
Nagode, nagode Alhaji.
Nagode.
Ai mu ne da godiya wallahi. Abin da kai mana mu ba za mu manta da kai ba Alhaji. Wallahi ba za mu taɓa manta da kai ba, saboda kai ka gina mu kamar da mu mutane. Dako nake maka yanzu, teburi ne da ni a kasuwa. Teburi ne da ni a kasuwa kuma ta silaka. Ya zan manta da kai Alhaji? Ai ba mai manta alkhairi sai butulu.
Gaskiya ne.
Ba mai manta alkhairi sai butulu. Wallahi ba za mu iya manta alkhairin da kai mana ba. Mun gode Alhaji, Allah ya rufe asiri. Allah ya rufe asiri. Dukkanin abin da ka rasa Allah ya ninka ma abin da ka rasa. Allah ya ninka ma. Allah ya sa wannan abu ya zama tarihi a wajenka. Yawwa, mun gode Alhaji. Mun gode, Allah ya rufe asiri. Abin da ka rasa Allah ya ninka ma shi. Allah ya ninka ma shi. Na gode Alhaji. Ai mu ne da godiya wallahi. Mu ne da godiya. Na gode.
Samira, Samira, wai ya haka ne? Samira, wannan Samira magana fa nake miki fa. Fi sabilillahi a ce mutum sallama. Sallama dinga sallama ko sallaman nan ba za ki ansa ba. Sallaman nan tana da matuƙar muhimmanci. Ai duk mai hankali ba a yi masa sallama ya ki amsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayani akan sallaman nan. Ya faɗi abubuwa dangane da sallama.
Ni wannan ne ya dame ni yanzu. Ni na ɗauka akwai abinci a cikin gidan. Na ɗauka maganar shefe da ɗazu kake ta yi, na ɗauka shi ɗin ne babu. Ashe har da abinci babu mu da shi a cikin sto. Ƙawaye ne na ɗazu su zo sai da na ji kunya. Na shiga zan nema musu abin da zan dafa musu babu.
Ni ai na yi tsammanin cewa matsalar mu iya ta kuɗin cefane ce kawai a gidan nan. Ashe babu abu ma da dafa ɗin kenan. Ɗazu na taho na haɗu da wani abokin aikina har ya taimaka mai bani 500.
Amma Usman baka yi ba. Yanzu har yawo ka fara yi kana gawa jama'a ga halin da kake ciki? Kake maula?
Ai ba maganar maula ba ne.
Kai Usman.
Mun haɗu da shi ne yake min jajen abin da ya same ni, waye bai san halin da na shiga ba. Yake min jaje har shi ne ya ga ya kamata ya taimaka min ya ɗauki 500 bani sai in ƙi karɓa.
Yanzu fi sabilillahi wanda ya rasa millions a ɗauki 500 a bashi, 500 ɗin me za a yi da ita? Wai ya kyauta kenan ko ya burge?
Na ga za ta toshe wata kafar aiko?
Ita 500 ɗin?
To ba mu da komai ai.
Ni yanzu magana abinci nake. San ya za a yi, yunwa nake ji.
To karɓi wannan dai.
In yi mai da ita?
Karɓi, za ta yi amfani.
500 ɗin?
Eh, hakki ne, dole in baki, ya zan yi?
Me zan yi da ita?
Ko ya dai za ki rage wani abu.
Sai dai in cingom zan ci da ita. Ya ko da ne za ka fara gara ka fara, don gaskiya ni na fara gajiya da zaman cikin gidan nan. Ka ji me na ce?
Usman, sai dai ka yi haƙuri. Haka rayuwa take. Sai ka ga mutane kamar jira suke wani ibtila'i ya faɗa maka.
Ga kowa ƙoƙari yake suna danna ka sai an kai ka ƙas.
Ba komai. Fata na Allah subhanahu wataala ya bani ikon cin jarabawar da ya min.
Wallahi Usman, ba yadda ban yi da su Alhaji Bala ba akan su yadda a yi maslaha. Amma sun kafe kai da fata, su lallai gidan nan shi suke buƙata.
Wai magana gidana kuma ake yanzu?
Akwai matsala.
Me ke faruwa?
Still now sai da ta tabbata an rufe bankin.
Ka yi amfani da damar da take a hannunka, duk abin da baya hannunka labari ne.
Idan kika sa wannan rigar, akwai wata sarauniya da ake cewa African Queen, sarauniyar Afirka kenan. To haka za ki zama a cikin wannan rigar. Za a sha kyau. Amma kuma sai dai tsiyar ba mu da ko kwandala.
Abin da nake so da kai, za ka saka mun matarka. Zan aura.
In saka ma matata?
Ni kuma zan baka 50 million naira.
Miliyan 50?
Of course.
Akan naira miliyan 50?
Gangar jiki, gangar jiki.
Wannan abin duk da ake haɗin bakin ki.
Me ma kake cewa? Da haɗin baki na?
Kin san komai akan wannan lamarin.
Aiko da a ce igiyan aure a hannun mata yake. Aiko ya zama dole ki gaggauta rabuwa da Nura.
Kin bani mamaki. Wannan magana daga bakin ki?
Abokina, a baware abin.
Ka kyauta. Da kai aka haɗa baki a kawo ƙarshen rayuwa ta.
Ta ina kare zai bi liman masallaci daren gama zaɓa ba. Ai ba hanya ma ba a haɗu ba wallahi.
Ban taɓa tunanin za ki faɗi wannan maganar ba. Ke kike gaya min in amsa wannan buƙatar? In karɓi naira miliyan 50 akan soyayyar ki?
Yau ina ranar kwalin? Idan kwalin yana da amfani yanzu ya maka amfani mana.
A wannan dare na tabbatarwa da rayuwata, na tabbatarwa da zuciyata cewar duk kuɗin mutum, duk irin abin da ka mallaka, ashe ba komai yake iya siya ba kuɗi.
Yanzu an gaya ma samun kamar Fatima sauƙi ne?
Gangar jiki, gangar jiki.
Na saki Fatima.
Ka mayar mata da miliyan 50 ɗin kuma ka sake ta? Ta ija.
Ai ni Nura ba surukina ba ne. Ki sako min ke? A lokacin da kike kutu ko kukan jakin matsiyaci, komai ya kare masa, gudu ya kare sai zaniya.
Amma fa mutuwar auren ki ya min daɗi.
Kin taɓa jin na faɗa? Kin taɓa jin haka daga bakina?
Yanzu sai mu zo mu fara irga kwanakin ki na idda.
Za mu fara kawo muku wannan ƙayataccen shiri na Gangar Jiki a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar Altahari TV. Ku danna subscribe tare da danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Gangar jiki, gangar jiki.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai.
Me faru?
Sajo, sir, arrest him.
Ah, yalla bai, menene me faru?
I say shut up, man.
Ah! Lai gaskiya
Keep quiet.
Ya Allah, na yi tawassuli da sunayenka tsarkaka kuma da ana kyawawa, ya Allah. Ya Allah, ka kuɓutar da ni.
Malam Jaji, ya hankali. Domin ita hukumar 'yan sanda aiki wajen tabbatar da mai gaskiya.